Faru da katifa ta naga babu, an ɗauke ta daga ɗaki na an aje min da duma.
Baba, ita fa katifan nan don kai da Umma aka yi ta. Kuma yanzu Umma ta riga ta rasu. Da wa za ka kwanta?
To bari in gaya miki kalmata ta ƙarshe. Ko ki yadda, ko kar ki yadda.
Rukayya, ina jiya miki ranar da na sani wallahi.
Da kaya suka fita? Ki haƙuri. Na san zuciyarki tana nan cike da raɗaɗin abin da ya faru. Amma ne muke alƙawarin in Allah ya da hakan ba za ta sake faruwa ba.
Haba baba, tunda muke da kai baka taɓa doka na ba, baka taɓa tsunguma ta ba. Ko saboda mahaifiyata ba ta raye ne shi yasa, ko kuma saboda sabon auren da kai.
Rukayya, a har yanzu ma haka ke a wajena da gatanki. Ke ce laifinki ne.
Laifin mene na taya mahaifiyata kishi? Domin na san ko tana raye, haka ita ma za ta yi. Kuma da ka yi min bayani, ai da na gamsu. Da ka yi min bayanin da na gamsu, da duk hakan ba za ta faru ba.
Ki yi haƙuri duk ki daina tuna wannan abun ya huce, ki yi haƙuri. In Allah da ba zan sake ba.
Kullum ɗaukan auren nan da kai gani nake kamar cin mutuncin mahaifiyata da cin fuskanta kake. Ta yaya zan yi in ƙaunaci matan nan taka?
To in haka ne ki yafe min.
Na yafe maka baba. Domin ni ma na san na fi kowa son mahaifina a duniya. Kuma bani da wani gata in ba kai ba. Kai kaɗai ka rage mun.
Kin yafe min, zan miki kyauta mai tsoka in kika yafe min.
Da gaske?
Da gaske nake. Yanzu ina suka shiga? Idan na duba ban gansu ba.
Na gansu da rana suna fito da kayansu. Kuma ni ban tambaye su ba saboda ba mutunci na suka sani ba. Ko na tambaye su ba lalle ba ne ba za su gaya min.
Da kaya suka fita?
Ni ma ban sani ba. Ni ina ma murna da tafiyarsu.
Haba, shi yasa man ne ta buga wayarsu kuma ban sa ko wayarsu ce ba caji ko dai abin ike ne?
Ni na tafi makaranta neman ilimi. Su kuwa gantalinsu suka tafi.
To kin ga yanzu abin da za a yi? Bari in je in dan dudduba su ko Allah zai sa an gansu ko? Yawwa.
Za ka yi ta neman babu wanda za ka samu daga cikinsu. Ka je.
Ruki baby, Ruki baby, Ruki baby, Ruki, Ruki baby, Ruki.
Baba, baka ci abincinka ba.
Na ce miki ni ba zan iya cin wannan abincin ba. Hankali na ba a kwance yake ba, zan ci ba.
Ya kamata ka ci abinci don ka samu ƙwarin gwiwowi ka jira abin da kake jira. Kar ka yi ƙoƙarin kashe min kanka don kai kaɗai ka rage min.
Babu yadda za a mata ta ba ta waje kuma a ci wata ta kama abincin ci, ba zan iya ci ba. Hankali na ni ba a kwance yake ba. Ki ɗauki abincin nan ko?
Baba, takura kankan da kake yi ba zai haifar maka ɗa mai ido ba. Mutanen nan sun riga sun tafi sun barka. Eh? Ai da sun san zaka shiga wannan damuwa, ai bai kamata su tafi su barka a haka ba.
Na ce ba zan ci ba ko? Ko dole ne ki ɗauke shi do Allah.
Saboda mahaifiyata ta mutu shi yasa kowa tsunguma ta yake. Baba, a ce dare ɗaya wata mata ta zo da ‘yarta ta haɗa ni da kai. Saboda Allah. Yanzu ba za ka ci ba a tafi.
Ba zan ci ba.
Dangin juna muke mu, taɓa ɗaya ciki kwai haɗari.
Wannan matar ta zaizaye min uba. Ai kuwa insha Allahu ba za su dawo nan gidan. Sun tafi kenan. Sai dai kai duk abin da za ka yi.
Suwaiba ce ‘yar kirki, Suwaiba mai haƙuri ce, Suwaiba baiwar Allah, Suwaiba ce ‘yar kirki.
Ƙawata, kin burge ni wallahi. To wai yanzu a wani hali suke ciki ne?
Oho, ni na ma san halin da suke ciki.
Kai, amma kin burge ni wallahi. Ba mu ja da ɓarawon, ba ma tsoron halinsa. Wai da gaske kike ya faɗa miki wannan maganar?
Idan bai faɗa min ba zan gaya miki ne, Farida. Amma fa yanzu akwai matsala.
Wace irin matsala kuma? Bayan kin kashe macijin da yake yawan kai miki sara.
Ni ba ma haka ba in gaya miki, yanzu menene shawara, Farida? Me za a yi? Ki gaya min abin da za a yi. Ya za mu yi, ta ina za mu fita wannan al'amarin? Ta ina za mu bullo wannan al'amarin?
Wallahi kaina ya gama kullewa, ni kaina ban san yadda za a yi ba.
Suwaiba ce ‘yar kirki, Suwaiba mai haƙuri ce. Halin mutum jarinsa, halin mutum jarinsa. Halin ka yayi kama da kai, halin mutum jarinsa.
Kai. Labai. Yes, sir.
Halin mutum.
So ku same ni a ofis. Okay, sir, an gama, sir. An gama.
Yes, sir.
Yes, sir.
Wayannan shashashan 'yan sanda ne.
Yes, sir.
Eh?
Yes, sir. Yes, sir.
Ya za ku kama mutane ku rufe, babu statement, babu evidence, ku je ku rufe su? Anya ku kun yi training ma kuwa?
Yes, sir.
No, sir. Yes, sir.
No, sir.
Jibe ku, kuna wani yasa nosa. So kayan 'yan sanda kawai marasa kishin aikinsu da kakinsu. Idan a haka za mu kasance, ta yaya jama'a za su ɗauko haƙunansu su kawo mana?
Sorry, sir.
Yes, sir.
To maza maza ku je ku ɗauke su, ku kai su gida, sannan ku dawo ku same ni a ofis.
Yes, sir.
Okay, sir.
Yes, sir.
Wuce!
Ba je ba je koyo.
Ka wuce na ce!
Okay, sir.
Irin wannan take sawa a ce 'yan sanda ba su da mutunci saboda kawai ɓata garin da suke cikin mu.
Halinka yayi kama da kai, halin mutum jarinsa.
Za mu gurin ki na zo.
Me ya faru?
Ai Farida ba sani ba. Kin san me Farida? Bayan da na je police station, ashe mutanen nan sun an sallami wa'annan matan da sun tafi gida.
Wai da gaske kike ko da wasa?
In wasa ne zan zo gaya miki. Ba kya gani tashin hankalin da nake ciki, haba.
To ai na san ba komai kike ɗauka da muhimmanci ba, wasan ma sai ki iya yin shi a haka.
To yanzu dai ina cikin tashin hankali, ba wasa nake ba. Yanzu ya zami?
To yanzu kin je gidan ne ba ku haɗu da su ba ko yaya ake?
Ban je gida ba. Cap, ai ba zan iya zuwa gida ba gaya miki. Yanda baba ya fushi nan gaya miki, in ya gane ni ce silar kai su police station, ai kashi na ya bushe. Ke ma kin sani.
To kashin ki bai bushe ba, bari ki jin gami. Za ki bar gidanku ne saboda su? Ai kin san dai hakan ba za ta yiwu ba.
To yanzu ya zami?
Mu fa muke da yanda za mu yi. Saboda haka abin da za a yi shi ne zuwa zaki, nutsuwa zaki ki tara hankalin ki guri ɗaya. Mu zauna mu nutsu mu san wani irin sabon tubbin za mu haɗa musu.
Wani irin tubu? A yanzu.
Tubbu mana.
Kina ganin wannan ma ban fito daga wannan masifa da nake ciki ba, kice mu kuma wayan ƙara wani tuku, haba Farida. Wannan ai ba shawara ba ce ba, bismillah.
Ke dukin bikin wani gigice. Mafitar mu tana hannunmu, saboda haka babu wani tarko da zai kama ki a wuya sai dai in kin ga dama.
Ai kuwa na kamu.
Me yasa kike haka wai? To bari ki jin gaya miki. Kin san dai Hajiya Babba tana matuƙar ƙaunar ki, kuma tana son ki, duk abin da kika gaya mata da shi za ta yi aiki. Saboda haka kin san dai ko mahaifiyarki da ta haifa ba ta yi mata soyayyar da take yi.
Hajiya Babba ita ce mafitar mu a halin da muke ciki yanzu.
Hajiya Babba kuma?
Eh mana, Hajiya Babba ita ce mafitar mu a yanzu.
To yanzu Farida, ya zan yi in tunkari Hajiya Babba da wannan magana? Kina gani yanzu za mu iya ɗora ta akan hanya? Eh? Ke fa kin san ta fa.
Ki fa daina tashin hankalinki, ni na san duk yanda za a yi. Zo ki ci. Ko?
Haka za a yi.
Sosai. Muna da mafita?
Ban samu dace.
Amin. Ki daina.
Sirajo kake ko?
Eh, Baba Sirajo ba.
To shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ne da godiya ai, irin yadda kika karɓe ni hannu bibbiyu. Na ji daɗi sosai, na kuma gode miki, Allah saka miki da alkhairi. Kin san ko ba kuma ya Hausa sun ce shimfiɗan fuska ta fi tabarma.
Gaskiya kam. Haka ne.
Yanzu zai ke bani lokaci da zan dawo mu samu lokaci mu zauna mu yi hira sosai, ko ba haka ba?
Ai baka da matsala. Ni ko da yaushe in dai kana da lokaci ina nan, ba na nisa.
Ba kya zuwa makaranta ne?
Eh to, tun dai da na gama makaranta ban fara aiki ba, kuma duk sanda ka zo za ka same ni.
Ki ce ɗaya muke da ke kenan, ni ma gashi dai tunda na kammala karatun nawa har yanzu ban famu aiki ba.
A ce ga ya soɗi.
Ka yi haƙuri fa.
Ba komai.
Da Allah kar ka damu.
Amma dai wannan tana da lafiya.
Lafiyan ta ƙalau. Amma dan Allah ƙara baka haƙuri nake, kai haƙuri.
Ba damuwa, kai ki damu. Kin san mu je in ƙarasa da ke ƙofar gate, ni ma daga nan sai in wuce. Kin san da yake yanayin rayuwa.
Ya aka yi na ganka kana tsaye? Eh, shanya ka tai? Ce iska tana wahalar da mai kayan kara aka. To ba za ta fito ba. Eh. La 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 soyayya ce. Ya haka? Kai. Cewa ne ba za ta fita ba. Ko ba za a tafi a bar mana gida ba ne? Oh, Malam Suraju, na tuna. To ba za ta fita ba. Ka tafi a bar mana gida. Ehe, sarkin suya dare da rana kana gidanmu. Aikin banza.
Eh, Rukayya, ci gaba yi min bayani.
Hajiya, ba ni da ikon shan ruwa sai a ce mun laifi ne. Duk abin da na yi a gidan sai a ce mun laifi. Ni fa gaskiya ni fa na yi tunanin gwara ma wallahi in shiga duniya. Amma karuwancin ma gwara in je in yi shi, ni na gaji da wannan zaman kunci da zaman wulakanci a gidan nan. Gaskiya na gaji wallahi.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu Saminu tun ina raye abin da Saminu zai min kenan a ce ya fara wulaƙanta zuri'ata.
A'a Hajiya, ba na son kukanki. Ba na son ki kuka. Kukanki yana ɗaga min hankali, don Allah ki bari.
Haba yan nan, haba yan nan, ƙyale ni in yi kuka. Yanzu daga yin mutuwar na a ce Saminu har ya samu zarafin ƙara yin aure, har ya ce zai wulaƙanta ki, ni kuma ina nan ina riƙe da ɗansa, ina fama da shi, wato ni gani mai jika. Lallai ɗan adam, ɗan adam butulu.
Hajiya, ki haƙuri. Ki haƙuri, shi yasa wani lokacin ba na son in dinga zuwa ina gaya miki damuwata. Saboda abin da nake gudu ya dinga faruwa, ki haƙuri don Allah.
Taɓe jan. Amma hakan tana faruwa, Rukayya, me yasa baki zo kin ga min tun da wuri ba?
Ni ina zaton lokacin da kawu ya yi masa magana na ɗauka gyara halin sa yayi, kuma wallahi ba abun da ya fasa.
Daɓe. Amma dai Saminu ya cika tabbatacce. To wallahi ba zai yiwu ba, don ba zan taɓa yadda ba. Ba zan taɓa yadda da wannan abin da ya zo da shi ba. Saboda haka in dai ina raye, in dai ina raye, ba zan bari ki wulaƙanta ba. Yanzu abin da nake so da ke, tashi zaki ki koma.
A'a, ni babu inda zani gaskiya Hajiya, ni ba zan koma ba. In na koma ma duka na zai ƙara yi. Wannan matan da kika gani wallahi ita ta zuga shi a kaina. Duk abin da yake min ita ce mukullin abu.
Wallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba. Ke kin san irin masifa ta kuwa? Lokacin da nake da ƙuruciya fa, idan masifa ta ta tashi ba wanda ya isa ya tunkare ni. Banda ma yanzu da asa ta min likis, to amma a cin zarafin da za a yi miki a sanadin wannan abin da ya taso ko zan ɗauko fitila ta in haska. Wallahi duk abin da ake sai na kare miki mutuncinki. Ki tashi ki koma, zan zo gidan in same ki.
Da gaskiya Hajiya?
Ina nan tafe, ai ba mai miki ƙarya.
To shi.
Zan zo in same ki.
To na gode.
Yaushe zan yadda da wannan iskancin? Jikatawa marainiyar Allah ka wulaƙanta min ita saboda wasu banzaye? A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
In tambaye ki Suwaiba, shin ke yanzu ina cikin wannan halin har zan iya bani ruwa in sha in ce wai na kwantar da hankalina? Ta yaya?
Da Allah ya sa ma ba a keta haddin mu ba, an ci mutuncin mu.
Abinda na daɗe ina jiran ji kenan, don haka ki je ki yi da gaske.
Rukayya, ina so ki bani hankalinki.
Ba na buƙata, ballantana na baki hankalina.
Ban taɓa samun kaina irin wannan ranar ba sai yau.
Cabɗi, wasan zai dawo sabo.
Ki kuma wace ce ke? Wa ki ce?
Dangin juna muke mu, taɓa ɗaya ciki kwai haɗari, tabbatun maganar haka ne, duka ɗaya muke kwai nazari. Dangin juna duka ɗaya muke, maganar yau babu batun fahar. Dangin juna muke mun faɗi. Dangin juna muke mu, taɓa ɗaya ciki kwai haɗari, tabbatun maganar haka ne, duka ɗaya muke kwai nazari. Dangin juna duka ɗaya muke, maganar yau babu batun fahar. Dangin juna muke mun faɗi. Dangin juna muke mu, taɓa ɗaya ciki kwai haɗari,